Hangen Dala ba shiga birni ba.
Taron da za a yi a yau a Abuja, Allah dan matsayin annaba kawo mana babban sakamako.
Dole ne ka jajanta wa jam'iyyar nan ta NNPP, ka jajanta wa mai girma gwamnan jihar Kano.
Bayan an faɗi zaɓe, Sanata Barau I Jibrin Maliya shine ya bugi ƙirji wanda ya riƙe 'ya'yan jam'iyyar APC na birni da na ƙauye.
Wannan abun ba bakon abu ne idan har sifin lahore za a ga bidiyo live wanda ake zargi da dala.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salo mai kama da haɗiye dukkanin jam'iyyun hamayya, jam'iyyar APC ta ce har yanzu ƙofa a buɗe take ga dukkanin waɗanda za su mara baya ga Asiwaju Bola Tinubu a shekarar 2027. Jam'iyyar da cikin wani taron manema labarai ta bakin sakataren tsare-tsarenta na ƙasa, wato Suleiman Argungu, ya ce hatta zaɓen cike gurbin da aka gudanar a jihohin ƙasar nan ya nuna ƙarara al'umma sun gamsu da kamun ludayin gwamnatin APC. A don haka jam'iyyar ta sake buɗe ƙofa ga waɗanda za su mara baya ga Tinubu. Idan za a tuna dai, dukkanin ɓangarorin jam'iyyar kama daga gwamnoni, sanatoci da 'yan majalisa har ma da kwamitocin jam'iyyar ta APC sun nuna gamsuwa ga jagorancin Asiwaju Bola Tinubu tare da bashi tikitin takara na kai tsaye a shekarar 2027. To amma duk da waccar ƙofa da APC ke ƙara buɗewa, tuni 'yan hamayyar jam'iyyar ADC ke cewa abu ne mai sauƙi ƙwace goruba a hannun yaro, duba da yadda gwamnatin APC ta gaza taɓuka komai ga 'yan Najeriya. A don haka jam'iyyar ADC ta ce a shirye take wajen ganin ta yi wa APC ritayar siyasa a waccar kaka. Cikin wata tattaunawa an jiyo tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi na cewa a yanzu haka shiri ya yi nisa na shigarsa zaɓen fidda gwanin jam'iyyar. Zaɓe ne dai da ake ganin ka iya zuwa da sabon sauyi sakamakon yadda mabukata ke ƙara bayyana tun gabanin buga gangar siyasa. Wanda ya zuwa yanzu kowace jam'iyya ta dukufa wajen getta barakar cikin gida a salon nan na ba a fafa gora a ranar tafiya. Hatta ita ma jam'iyyar NNPP a wannan rana ta gudanar da taron masu ruwa da tsakinta domin dai bayyana matsaya na ci gaba da zama a cikin jam'iyyar koma dai mara baya ga wata jam'iyya ta daban. Yayin taron dai masu ruwa da tsakin jam'iyyar sun gudanar da jawabai daban-daban inda dukkanin su baki ya zo ɗaya wajen yin biyayya ga duk wani hukunci da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauka. Hatta jawabin gwamnatin Kano ma dai ta bakin mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce duk mijin da iya ta aura baba ne, wato dai duk inda Sanata Kwankwason ya sanya kafarsa labudda za su take masa baya. Sai dai kuma a yayin jawabin nasa, jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce har yanzu suna nan daram a jam'iyyar NNPP, amma dai ƙofa a buɗe take ga dukkanin wanda zai kawo musu goron gayyata. Alabashi a yi tafiya ɗaya a kakar zaɓen 2027.
That we have our party and we are comfortable. We are happy. We are ready to do whatever it takes. So we are open. We are ready to talk to anybody who wants us to work together for 2027.
Jagoran Kwankwasiya kenan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yayin taron masu ruwa da zakin jam'iyyar NNPP. Wala Allah kuma irin wannan ce ta sanya mabiya jam'iyyar ta NNPP irin so Ibrahim Amas Flyover ke cewa tabbas Kwankwasiya ta yi da can jagora, a don haka ne ma suke cewa umarni kawai suke jira.
Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bawan Allah. Wannan nake ƙara gode shugaban jam'iyyar NNPP Adalci Kwankwasiya na ƙasa. Wannan taron da za a yi a yau a Abuja, Allah dan matsayin annaba kawo mana babban sakamako da babban rabo a wannan tattaunawa da za a yi. Allah ka ba da Dama da iko da nasara a wannan bayanai da Madugu zai a yau ɗin nan. Da wannan nake gode gwamnan jihar Kano, Balaraban gwamna, adalin gwamna, mai wutan NEPA gwamna, mai sola gwamna, mai wutan NEPA gwamna, mai inganta harkar tsaro gwamna, mai inganta ruwan sha gwamna. To ruwa Allah ya kawo daga sama. Da wannan nake gode protocol na gidan gwamna. Ka yi haƙuri protocol, wannan abin da suke ɓadda lissafi ne. Sai da haka a baya an yi ha'inci a gwamnatinsu ta baya, an yi duk abin da za a yi, amma ba mu ga EFCC ta kira su ba sai yanzu, sai da su nuna mana. To protocol, ka yi haƙuri, wannan abin ba zai yiwu ba. Gwamnati ta tabbatar da ƙara aka yi maka. Da wannan nake gode Rabbul Izzati, nake gode komishinan yaɗa labarai Kwamarat Ibrahim Abdullahi Waiya. Baba, ka ci gaba da semina domin abin da kake yi daidai da tsarin Madugu. Da wannan nake gode wa Rufa'i Sani Hanga, sanata bawan Allah, Allah ya ka babban rabo. Da wannan nake gode wa Alhaji na Goda bawan Allah, ina sawayi na nuna bakon kwashe, Allah ya muku albarka. Da wannan nake gode shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Adalci Hashin Dungurawa, Allah ya albarka. Ina godewa komishinan matasa, Allah ya albarka. Ina gode komishinan tsaro, komishinan shari'a, Allah ya albarka. Ka ci gaba da dafa mai girma gwamna yana zazzago ayyuka. Da wannan nake gode wa Rabbul Izzati, nake sake godewa Excellency Abba Kabir Dan Yusuf bawan Allah, wanda yake taimakawa mutanen jihar Kano, ake sakin kai ayyuka iri-iri, ake sakin walfaya iri-iri. Daga ƙarshe, dukkan wanda zai bata mana jam'iyya ko mana yarfe ko mana ƙaru, Allah dan Rabbul Izzati da masu hannun jarirai da masu mana yarfe, Allah kai mana magani.
Ibrahim Amas Flyover kenan, ɗan jam'iyyar NNPP, kuma gaba ce da shi ma Bala Ali Dawakin Kudu ke cewa jihar Kano na ganin ayyukan raya ƙasa ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Abba gwamnan Kana na Kano inda kowa yake bansa state da dama, wasu suna ta dan aljanna, wani suna ta mai dan mu babu da muce da Abba gwarzon nan ya cika gwarzo. In ya je gidansa burinsa ya zai faranta yan Kano, in ya fito ya faranta yan Kano, burinsa duk karamar kuma 44 ba ina Abba bai higa bai musu aiki ba ko ina kuma anewa Abba godiya.
Yanzu misali a ƙaramar hukumar ku akwai wani aiki da ya muku?
Ka je ka gani daga kwanar doki abin da ya ga Dawakin Kudu inda ka san kana landa haka titi mu ga wuta ga duk local government din da ka je yanzu wallahi babba da yaro Abba ike. To mu babu da mu ce da Abba in Allah yan shekara 8 bayan 8 din mu a ce ya kuma ƙara kuma yazo ya samu kwamishina ma'aikaci Umar Doguwa mai gidana. Tunda ake gwamna a Kano bai taba yin kwamishina sama da Doguwa ba. Ya jajirce wajen ilimi, wajen ruwa ma izo ya jajirce. To saboda haka Abba kujerar da ibe kwamishina ta yi daidai da shi.
Ai ana kuka da rashin ruwa a jihar Kano, a ce an ba gwani a cikin harkar ruwan kuwa?
Ai ko yana bakin kokarinsa, in ka jan faɗa ai ko a gidanka kake wani ba za ka yi madida.
Malam Bala Ali daga NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam kuwa, a ci gaba da sauke kabakin alkhairi da bunƙasa rayuwar al'umma. A wannan karan ma wakilinsu a zauren majalisar tarayya Honorable Yusuf Umar Dattukura ya gwangwaje mutanen mazaɓar Burji da ke ƙaramar hukumar Madobi da na'urar transformer. Har ma yayin taron aka jiyo al'ummar yankin na godiya ta bakin matashi Muhammad Usama Burji.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana wanda muke kaddamar da wannan aiki na transformer ta mazaɓar Burji, wanda mai girma memba Honorable Yusuf Umar Datti ya kawo su wannan ƙaramar hukuma tamu ta Madobi. Ƙaramar hukumar Madobi ta rabauta da transformomi guda biyu, ɗaya wadda take a Kafin Agur, ɗaya kuma wadda aka sa ta a nan mazaɓa tamu ta Burji. To alhamdulillah, gaskiya muna godiya da farin ciki bisa wannan transformer da aka kawo mana ta wannan kasuwa tamu ta Lamba Burji. A madadin al'umma wannan gari namu muke ƙara miƙa godiya ga mai girma memba, Allah ya riko da hannayensa, Allah kuma ya daɗa taimaka masa wannan ƙoƙari da aka yi mana. Sannan muna jan hankali ga al'umma tamu ta wannan mazaɓa, wannan transformer da aka kawo kayan ku ne, ku za ku kula da shi. Wannan transformer an kuka kalle ta, aba ce wadda aka zuba kuɗi tsububu aka siyo ta domin amfanin wannan al'umma tamu. To saboda haka muna so jama'a a kula da ita. Sannan a mamadin al'ummar mazaɓar Burji muna daɗa roƙo ga mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Yusuf Umar Datti, wannan hanya tamu da ta tashi daga Lamba Burji zuwa cikin garin Burji, muna kawo kokenmu ga mai girma ɗan majalisar tarayya da a duba mu, mu ma a saka mu a cikin constituency project. Wannan hanya a yi mana ko da feeder road ne wadda ake cewa a zuba Burji. Wannan hanya ba ta fi kilomita 2 zuwa 2.5 ba.
Muhammad Usama Burji kenan daga ƙaramar hukumar Madobi. Haka abin yake a ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, da su ma ke cewa tabbas sun gani a ƙasa dangane da wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum, musamman da Idris Garba Sabon Ruwa ke cewa san barka.
Abin da kai mana, muna matuƙar farin ciki. Ni ne akwatin Zangon Kudu 03. Wallahi wancan karan da ƙyar muka kai, amma yanzu da gudun da muka yi akwati insha Allah mai gida. Kuma abin da kai mana, wallahi Allah muna matuƙar godiya, da ƙyar muke samun ruwan muke samu muke, kuma Allah da ikon Allah, kuma Allah ya kawo wannan abu, mun gode, muna godiya insha Allah. Wallahi a guje zaka ci akwatin nan, ba ka da wata matsala insha Allah. Muna muka ta godiya, muna godiya sosai da sosai. Allah ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ka faka, Allah ya sa ka zama gwamnan jihar. Wancan karan mun sha fama da yan adawa, mun sha wuya sosai a kan akwati, kuma yanzu wannan karan ko kana kwance kana bacci insha Allah za ka wannan, ba wata matsala in Allah ya zaka akwatin, ba wata wahala, ba wata wahala za mu ci akwati sakamakon wannan abun alkhairi da ka zo ke mana, muna fata mutaka godiya. Wannan ita ce unguwa ta Zangon Kudu, ita ce ake mana burtsatse a mazaɓar Bunkure. Muna matuƙar godiya, kuma dama abin da muke nema kuma ya samu, muna matuƙar godiya. Mun daɗe muna shan wahalar ruwa, gashi Alaska ka kama na ƙarshen wannan matsala, muna matuƙar godiya. Allah ubangiji isa ka faka.
To amma Idris Garba Sabon Ruwa na wannan batu ne lokacin da Iliyasu Umar Korawa ke cewa lokaci yayi da za a kwance bakin jaka, musamman daga kunshin jami'an gwamnatin Kano, tun da dai sun fahimci akwai masu hannun jarirai.
Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, farko dai burin jajanta, dan jajantawa ya kamata wannan tausaya. A ce yanzu a jihar Kano kalubalen da muke fama a jihar Kano, kuma shirin nan MD da ka ba da jihar Kano gaba ɗaya an zuba aikin kawai ba sa taimaka mutane. Yanzu a jihar Kano a ce gwamna shi kaɗai ne zai yi komai, gwamna shi kaɗai ne mai taimako, gwamna shi kaɗai aiki. Ya ilahi gwamna ka fito ka ci ciyaman nan kowanne akalla ka ba shi kashe da naira miliyan 5 a jihar Kano, wanda suke duk ciyaman local government nan portfolio government babu wanda zaka je ina maka aikin miliyan 50 a local government ɗinsa. Ina kuɗin suke, ina taimakon yake? Kuma shirin da ba gaba ɗaya mai girma gwamna ba sa taimako, ɗaya ɗaya ku daga cikin suke taimakon mutane. Yanzu especially ka zo mutum kwamishinan ruwa na jihar Kano Umar Haruna Doguwa, irin wannan kujera mai amfani da hannun wannan mutane, ba sa taimakon mutane, sai jan hankali, sai waye, abubuwa duk sun riga sun tara na ɓacin rai a gaban su. To mai girma gwamna muna gaya maka, muna ƙara gaya maka, kai garan bawul a kujerar kwamishinoni. Na farko wanda zaka fara garan bawul a kansa Umar Haruna Doguwa, sannan a zo magana yan majalisun jihohi. Yan majalisun jihohin nan ba sa aikin komai. Ciyaman lokacin gwamnati ɗin sun yi taimakon mutane. Mai girma gwamna kai zaka yi aiki a jihar Kano, kai kaɗai ne wanda zaka taimaka mutane a jihar Kano. Jagora Rabi'u Musa Kwankwaso muna kiranka, ka kira ga gaggawa ga wanda aka ba su a fantama a jihar Kano, ka kira gaggawa ga yan majalisar tarayya jihar Kano, ka kira gaggawa ga ciyaman lokacin gwamnati jihar Kano, su tsaya su duba mutane, su taimaki al'umma. Siyasan nan fa ana yin ta ne saboda a taimaki al'umma. Akwai mutane ba da suke shigo mana tsarin nan, wa'annan mu mun riga mun san cewa awon ingiya ne. Don haka mai girma gwamna mu muna jajanta, muna kuma jajanta, a duba mutane, a caccanza wasu al'amuran, a sassauke wasu al'amuran.
Sai dai kuma Iliyasu Umar Korawa na cewa da sake ne lokacin da shugaban masoya Abba Gida Gida na ɓoye, wato dai Salisu Haladu Kofar Na'isa, ke faɗin gwamna na iya ƙoƙarinsa wajen malala ayyuka a Kano. A don haka sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji toho ba, a wani martani da ya yi ga masu ƙalubalantar gwamnatin.
Jiya yadda na ji wani yana magana titi yake ko little akan yadda yake cewa abin da ya faru da DG. To wannan abu mu da muka yi aiki muka bari mun san ba sabon abu ba ne ma. Wani sa'in a ga an wa mutum double payment na wani abu da sauransu zai iya yiwuwa haka, kuma in ka sa shi a hannun makiyinka sai ya biyo ta wata siga. To wannan kuɗi tun da ya tabbata an tura masa, idan ba nasa ba ne sai ya dawo da gwamnati kana tun da shi waɗanda suka ce kuɗin sun gani, to in ba nasu ba ne su dawo da shi cikin gwamnatin jihar Kano. Abba Gida Gida in kun riga kun same shi, in Allah ya so da ina tabbatar ma a Kano State dai ba ina ba na jin akwai wanda ya taba cewa zai yi gwamna illa ni. A lokacin ina BIO, ina assistant chief, mun yi taro da shi a Kano State Library, ya mana commissioner. Ni nake ce masa mai girma Dr. Abdullahi Ganduje daga wannan kujera ta works ita fi gidan gwamnati. Marigayi Injiniya Magaji Abdullahi daga wannan kujerar ita fi gidan gwamnati, shi ma kuma insha Allahu daga wannan kujera in Allah ya sai gidan gwamnati, kuma Allah ya tabbatar mana, muna farin ciki da haka.
Amma baka jin kamar zarge-zargen da ake yawan yi yau, a ce can gurin an zargi wasu da kaza, can a ce ƙananan hukumi an zargi da kaza, wala Allah watakila irin wannan abin suke haskawa?
Wannan abun ba bakon abu ne. Idan har sifil lahore za a ga bidiyo live wanda ake zargi da dala ya riga har ya ci gaba ina samun makamai a gwamnati da sauran, tun da ba a tabbatar masa da zargi ba. Saboda haka sara da sassaka baya hana gamji tofo. Kuma in Allah ya so ya yadda Abba go again, in Allah ya yadda wannan kujera kamar mun maimaita.
Watakila hamayyar gyara kayanka ake yi.
Wannan mutane Mu a waye muke, tuni mun riga mun gama gane su. Me isa suka yi sa aka yi sarki biyu? Ai dan kar Abba hankalinsa ya tsaya wurin nan, shi tun da tunaninsa ya wuce nasu, tun da yana mai girma jagora Rabiu Kwankwaso yana jin tuni an mamanta da su, an riga ai dan kar yi mulkin sa ne cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma wai wannan mutumin da yake kai shi yake ƙoƙarin wai ya zo wai yi mana gwamna a Kano, in Allah ya da gwamnan Kano sai dai su ga ana yi Abba 4 plus 4 insha Allah.
Ba wai iya Salisu Haladu Ƙofar Na Isa ba da ke zaman shugaban masoya Abba Gida Gida na ɓoye, shi ma dai hadimi na musamman ga wakilin Ungwaggo da Minjibir, wato dai Honorable Umar Wadata, ya shigo da yabo ga wani guda da ke hidima ga tsarin na Kwankwasiya.
Muna godiya ga Allah, muna godewa ambasadan zaman lafiya Alayhi Sule Nefa, wannan bawan Allah masoyin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, masoyin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, masoyin Honorable Sani Adamu Wakili, masoyin Aminu Sa'adu Ungogo, masoyin Honorable Tijjani Amir Rangaza, masoyin Alan Taja Usman Zaura, babba kwamishinan ƙananan. Wannan bawan Allah, samun irinsa a siyasa abu ne mai wahala. Baka da mukamin komai amma kullum baka da aiki sai ya za a yi Kwankwasiya ta nasara, sai ya za a yi Ungogo da Minjibir su nasara, sai ya za a yi Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna ya nasara. Kullum burinka shine ya za a yi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wannan bawan Allah, ka cancanci duk irin yabo, duk yaban da bawa zai maka, wanda Allah zai ma ne ranar gobe kiyama. Saboda haka muna jinjina maka, muna yaba maka da irin ƙoƙarin da kake, kuma ka ci gaba da yi. Albarkar Annabi da Alqur'ani. Honorable Sani Adamu Wakili yana sane da irin ƙoƙarin da kake, Honorable Aminu Sa'adu Ungogo yana sane da irin ƙoƙarin da kake, Honorable Tijjani Amir Rangaza yana sane da irin ƙoƙarin da kake, Honorable Malam Taji Usman Zaura, kwamishinan ƙananan hukumomi, yana sane da irin ƙoƙarin da kake. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, dama dan amana sagne kai, kuma yana sane da irin ƙoƙarin da kake. Wannan ƙoƙarin naka zaka ɗauke shi, mu ma kuma yan Kwankwasiya na Ungogo da na Minjibir da na jihar Kano baki ɗaya za mu ci gaba da baka gudunmuwa duk ta inda ta dace, har sai Allah ya taimaki wannan tsarin namu, sai Allah ya ruguza wayannan makaryatan makiya jihar Kano, makiya ci gaban Najeriya, wayanda ba su da buri, kullum burinsu shine su ga Najeriya a kaskance, su ga jihar Kano a kaskance. Idan da irin ku bayan Allah wayanda kullum ba ku da aiki daga addu'a sai salatin Annabi, kuma a ce ana so a ga tsarin Kwankwasiya a ƙasa, wannan abin kai ka san ba mai yiwuwa bane. Alayhi Sule Nefa, lalle lalle naɗin da aka yi maka na ambasadan zaman lafiya, sarkin yaƙin Honorable Sani Adamu Wakili, wannan kujera ta cancanta. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga daraja.
Umar Wadata kenan, hadimi na musamman ga wakilin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wato Honorable Sani Adamu Wakili. Idan kuwa muka leƙa jam'iyyar APC, dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ke ƙara jaddada batunsa na cewa Sanata Barau Jibrin ya ciri tuta wajen gabatar da ƙudiri a zauren majalisar dattawa.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Jayin Na ji wa'yan suna cewa wai sai a dinga cewa sarkin ƙudiri, sarkin turanci.
Baba.
Ai abin da ya sa ya yi ne, ya cancanta ne. Jayin Ina tambayoyi guda huɗu.
Baba.
Na ɗaya, a gaya mun duk Najeriya ba Kano ba wanda ya ƙudiri irin na Barau Jibrin. A gaya mun, domin shi ne a ƙudirinsa har ya fidda zakka wanda MCE ta Kano aka mai da ita jami'a a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Wannan zakka ce. Kuma da na ce sarkin turanci, a gaya mun sanata mai turanci irin Barau Jibrin, wanda in yana turanci kai ka ce baturan Ingila ne. A gaya mun wani sanata a Najeriya wanda yake taimakawa 'yan jam'iyya irin Honorable Barau Jibrin Kabo. Amsa babu. Saboda haka ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Santoriya ta Arewa, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university. Kaɗan daga Irin abubuwan da kai mana na ayyuka, sannan sai amfani kowace lokal gamman ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin baruwa, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu shanun aiki, ka ba mu jari kyauta. Ɗan Jibrin, komai muke so kayi, ka cika gwarzo.
Wala'alla waɗancan kalamai da dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ya sanya shi ma Honorable Naziru Salisu Giwa ke cewa a yanzu haka babu mai tallafar 'yan jam'iyyar APC kamar DSP Sanata Barau Jibrin.
Sanata Barau I Jibrin Maliya ya amfanar da mutane, yana kan amfanar da mutane lokacin da aka yi zaɓe da bayan an faɗi zaɓe. Sanata Barau I Jibrin Maliya shine ya bugi ƙirji wanda ya riƙe 'ya'yan jam'iyyar APC na birni da na ƙauye da na karkara. Yanzu ka je Kano ta Arewa ka ga yadda rayuwar al'umma ta canza dalilin Sanata Barau I Jibrin Maliya. Kai, dalilin Sanata Barau I Jibrin Maliya ya fitar da mutane ƙasashen duniya kamar su Egypt, Malam Aminu Kano, marasa lafiya wanda alhamdulillah sun samu lafiya. Ba komai za mu fito mu faɗa ba. Mu abin da muka ce shine me da Nasiru Yusuf Gawuna yayi wa jam'iyyar APC, me iwa matasan jam'iyyar APC. Amma kullum kun fake da Murtala Sule Garo, wanda Murtala Sule Garo mutumin kirki ne wanda yake iya taimakon 'yan jam'iyya. Kullum ƙofarsa a buɗe take wajen taimakawa 'yan jam'iyya. Mutum ne wanda ake amfana sa. Mu abin da muka ce, me Nasiru Yusuf Gawuna iwa matasa, me Nasiru Yusuf Gawuna iwa jam'iyyar APC, me Nasiru Yusuf Gawuna yayi wa ƙungiyoyin jam'iyyar APC, me Nasiru Yusuf Gawuna yayi wa shugabancin jam'iyyar APC. Magana ake yi ta kun fake da Murtala Sule Garo wanda kuke tunanin za ku ci, saboda lokacin da aka shari'a ya fito da kuɗaɗensa, ya kakkashe kuɗaɗensa, wanda bisa zargi yayi yawa da Nasiru Yusuf Gawuna da ya samu nasara ya zama gwamnan jihar Kano. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bisa zargi akwai bita da kulli wanda za a wofantar da Murtala Sule Galadima Garo, wanda Murtala Sule Garon nan mutumin kirki ne. Mu maganar da muke shine mai da Nasiru Yusuf Gawuna yayi wa al'umma, domin da Gawuna ya zama gwamna ma magana ake za a yi gwamnati ta masu riga da sitati, gwamnati ta mutane yan kankan ba, gwamnati ce waɗanda za a yi ta tare da Nasiru Yusuf Gawuna. Billahi la ilaha illa huwa, gwara gwamnatin Abba a yanzu akan a ce Nasiru Yusuf Gawuna ne ya zama gwamna.
Honorable Naziru Salisu Giwa kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. APC da Bashir Shata Kabo ke mamakin yadda gwamnatin jam'iyyar NNPP ke ƙoƙarin yin sakayya da hannun hagu ga waɗanda ke wahalta mata.
A matsayinmu na matsagaidan dattawa a wannan harkar ta siyasa, tun daga kan akwato har zuwa kan jiha, dole ne ka jajanta wa jam'iyyar nan ta NNPP, ka jajanta wa mai girma gwamnan jihar Kano, domin mutanen kirki waɗanda suke iya abubuwa da dukiyarsu da lokacinsu da lafiyarsu da duk abin da ya kamata wajen kare mutunci da taimakawa wannan tsari na Kwankwasiya, na Abba, na NNPP. Amma yau a wayi gari a ce mutanen nan an fusata su, an yi abin da bai dace ba, har a ce an kai hari kan dukiyoyinsu, a ce ayyo har aka yi cewar za su bar tsarin nan su koma wani gida wanda ba a cikin jam'iyyar nan tasu yake ba. Dole ne mu da muke da alaka, musamman Alhaji Ibrahim Garo, walau siyasa walau ba siyasa, dole mutumina ne domin dan garinmu ne, kuma mun yi abubuwa na daraja, na mutunci, na amintaka tsakanina da shi. Dole ka ce wa wannan jam'iyya, ka ce wa Abba sorry.
Amma yaushe ka ji labarin cewa yana shirin barin jam'iyyar?
Wayyo Allah na, ai abubuwa sun yi nisa akan wannan tsari nasa, domin mutanen gidan Sanata Barau Jibrin sun kai mari, sun kai goro, kai shi ma sanatan da kansa yayi tattaki har inda yake wajen cewar yayi ban wancan tsari ya taho tsarin nan nasa. To kaga irin wannan a siyasa ba za mu bar shi a ce yana ci gaba da
Kaga shikenan jam'iyyar ku ta APC ta samu karuwa kenan, sai ku yi farin ciki wala.
Shikenan Barau dai ya samu karuwa, domin ni alaka ta ce da Ibrahim Garo, da inda Ibrahim Garo yake dole in mutunta tsarin, dole in daraja shi, amma ba don komai ba saboda Ibrahim Garo matsayina ni na jam'iyyar APC ne, ba dan gidan Barau ba. Saboda haka wannan alaka tawa ta Ibrahim Garo dole ne in jajanta wancan tsarin, domin a wannan harkar ta siyasa a yanzu dai babu wani mutumin da yake wannan harkar lillahi billahi dan al'umma a wannan yanki namu, ko a ƙaramar hukuma ta, ko a jihar Kano irin Ibrahim Garo, domin babu wani mutum da ya isa ya kawo wata takarda ko wani tallafi ko wani mutum wai dan shi aka ɗauka aka taimaki Alhaji Ibrahim Garo. Idan ka ɗauki naɗe-naɗen da gwamna yake da mutanen da suke manyan kujeru kaf ɗinsu, ka tara su ka sa su a sikeli, Alhaji Ibrahim Garo sai ya rinjaye su, sikelin ma ya tsinke a kansa. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano, dole a matsayin mu na 'yan siyasa ka kula jam'iyyar NNPP, dole mu jajanta maki domin wannan tsarin.
Bashir Shata Kaba kenan na jam'iyyar APC.
Hangen Dala Ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.